A taƙaice dai manhajin Ahlus sunnati wal jama'a su ne suke cewa al-iman qaulun bil lisan wa amalun bil arkan wa aqdun bil janan yazidu bit ta'at wa yanqusu bil isyan. Sai ya hada abu guda biyar. Na farko, i'tiqadul qalb, ka ƙudirce a zuciyarka. Kenan ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka ƙudirce imanin haka da gaskata haka har a zuciyarka. Kenan ƙudirin zuci na farko. Abu na biyu, qaulul lisan, firici da halshi. Abu na uku, al'amal, kenan al'amalun bil arkan, aiki da gaɓaɓuwan jiki, yin duk abin da imani wajabta a yi, sallah, azumi, zakka da duka sauran dangin ayyukan alkhairi, nisantan munkari da duk abin da Allah ya haramta maka aikatawa. Sannan shi imani yazidu bit ta'at, abu na huɗu kenan. Imani yana daɗuwa ta hanyar aikata ayyuka na da'a da alkhairi. Abu na biyar, shi imani yanqusu bi ma'siya, yana raguwa ta hanyar aikata sabo da abin da aka haramta maka aikatawa. Wannan shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a game da abin da ya shafi al-iman. Kamar yadda nan mala ya ce, wal iman, shi imani qaulun bil lisan, magana ce bil lisan da halshenka. Ina fata mun gani. Kenan nan mala yana magana ne game da abin da ya shafi imani a haƙiƙanin shi na shari'a, ba na luga ba. Don wasu sun ɓata ne sakamakon ɗaukan ma'anar imani da haƙiƙaninsa a lugance ba a shar'ance ba. Suka ɗauki imani kawai mujarradu tasdiq ne kawai, gaskatawa ne kawai. Da ka gaskata imaninka ya cika tab, ko da baka yi sauran abubuwa ba. Wanda ba haka nan ba ne. Ko shakka babu imani a lugar larabci shine at-tasdiq, gaskatawa. Gaskata wani al'amarin da baka gan shi ba, ya faku daga barin ganinka ta hanyar wani wanda ya baka labarin wannan abin, saboda amintuwarka da wanda ya ba da labarin. Ina fata an gane. Mutum ne zai zo ya ce maka a Niyami an aikata kaza, wani yayi kaza, kaza ya faru da shi. Sai ka yarda ka gaskata abin da ya baka labari tare da cewa baka san mutumin, baka gan shi ba, kuma baka je mai kin ba. Me yasa ka gaskata shi? Amintuwarka da ba da labarin shi cewa ba mutum ba ne wanda in ya ba da labari ke yin ƙarya cikin labarin shi. Ina fata mun gani. Kenan wannan shine ma'anar imani a yaren Larabci. Sabanin a shari'a.